So assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a channel ɗinmu ta Jabiri TV. Sunana Jabir Umar Adam kuma nake tare da ku a channel ɗin. So a wannan bayanin da zamu yi shine zamu yi bayani ne akan wani airdrop da ake participating na wato ainihin wani blockchain ɗinsu da suke gina shi a ɓangaren AI. So kamar yadda kuka sani, duk wanda yake harkar blockchain ya san a yanzu ɓangaren AI yana taka rawar gani sosai wajen samar da abubuwa wanda token ɗinsu zaka ga kuma ya tashi sosai idan suka tashi listing. So zan sa mana list ɗin a link nasa a description na wannan bidiyo. In ka taɓa zai kawo ka cikin wannan channel ɗin tamu ta Telegram. A cikin muna zuba abubuwa suka shafi update na abubuwa da dama. So kai tsaye sai ku zo ku yi following. In kuka yi following, za ku dinga samun dukkanin wasu update da ake buƙata. So abu na gaba shi, bayan ka taɓa link ɗin da na sa, zai kawo ka cikin Telegram ɗin. Daga Telegram ba za ka yi amfani ne da Mises browser ko kuma ka yi amfani da Kiwi browser. So amma kafin nan kana buƙatar ka yi adding extension na Phantom Wallet. So kowa ya san da ake adding Phantom extension ko kuma MetaMask extension. Kawai za ka je ka buɗe new tab ne misali kamar haka. So ba new kuke gani. Abin da zan yi, sai na zo wajen searching kamar haka yanda ake adding ɗin Phantom extension ko ma wani irin extension ne, kawai ka rubuta sunan abun. Sai ka rubuta extension a gaba. Kun gani, gashi nan a can sama, sai ka danna. So bayan ka danna searching, kai tsaye zaka jira shi ya buɗe. Gashi nan kake gani ta buɗe mana kamar haka. Na farko za ko kuma gaba duka dai duk wanda ka ɗauka abu ake buƙata dai kawai kai adding ɗinsa. So an da Chrome web an sa Chrome wallet extension sai taɓa. Amma MetaMask kawai ka ɗauka farko zai kawo maka kamar yadda zamu yi a wannan. So kamar da kuke gani a nan, gashi na daga nan akwai ina da kai maka da shi zai samu a kenan, ka riga kai adding ɗinsa kenan. Sai ka je ka importing wallet ɗinka ko kuma ka yi sabuwar wallet kenan. So wannan haka za mu yi amfani da ka san baka da ya faci babu wannan process ɗin da na nuna, sai adding ɗin extension ɗinka. Kowane irin abu ne idan kuka ji an ce yana idan kuka ji an ce sai an yi amfani da extension, to shine wannan hanyar da zaka bi ka zo ka yi adding ɗin extension ɗin da ake so a yi amfani da shi, musamman Phantom da kuma MetaMask an fi amfani da su. So abin da za mu yi shine idan a Mises browser ne, zaka zo ka taɓa nan ka ga extension ɗin naka idan yayi. So kun gan shi nan, kun ga Phantom, kun ga MetaMask. So idan kuma kana amfani da Kiwi browser ne, wannan ɗigo guda ukun zaka taɓa kamar haka, sai ka sauko kasa. A nan wajen zaka ga extension ɗinka gaba ɗayansu. So yanzu abin da za mu yi shine sai ka zo ka taɓa nan wajen da aka ce select wallet ɗin nan. Wannan shine airdrop ɗin da za mu yi, ko in ce testnet ɗin da za mu yi na Assista kenan kamar haka. Kamar yadda na faɗa muku, blockchain ne suke gina shi a ɓangaren AI ne kawai. So sai mu zo mu danna kamar haka. So bayan na danna, za ku ga ya kawo min iya Phantom suke buƙata a yi connecting. So sai in danna kamar haka. So kai tsaye idan ka ga ya ɗan jira ka bai buɗe ba, sai ka zo ka taɓa nan haka kamar yadda kuke gani. Sai ka zo ka taɓa kan Phantom ɗin. To Phantom nan na taɓa ya buɗe kamar haka. Zai baka dama ka sa password ɗinka domin ka buɗe. So bara na jira shi ya buɗe. Yauwa, gashi na sa password ɗina kamar haka. So kawai sai na danna wajen da aka ce unlock kamar yadda kuke gani. So gashi na danna kuke gani. So yana yin search. Wannan kai tsaye zai buɗe mun. Kun ga kai tsaye gashi nan ya sa mun Assista, gashi nan ya sa mun connect a nan. So kawai sai na danna connect. So kun ga gashi nan. So wannan shine za ku yi participating, za ku zo ku yi confirming a nan kamar yadda kuke. So a nan sai ka sa confirm kamar haka. So gashi nan na yi confirming, sai ka ɗan jira shi 'yan mintuna kamar haka. In ka jira shi 'yan mintuna, za ka ga ya kawo ma nan wajen. So a nan abin da za ka yi shine sai ka sa username ɗinka. So amma shi automatically zai baka username ne. To amma ba na son wannan, sai na canza shi kamar haka. So gashi nan na goge wannan saka ban. Kai ma za ka iya gogewa ka sa wanda kake so in dai babu wanda ya ɗauki naka. So bara na sa nawa kamar haka. So ga username ɗina nan na sa Jabiri TV kamar haka, sai in danna wajen da aka ce next. So ni kaɗai nake amfani da kayana, babu wanda ya riga ni. So a nan za su kawo ka nan, za su ce ka yi connecting na abun ɗinka, me ake cewa, na social ɗinka. Daga ciki akwai Discord, sannan kuma akwai Twitter. So zan fara amfani da Twitter ɗin sosai, in danna kan Twitter kamar haka. So bayan na danna Twitter, zan ɗan jira shi searching kamar yadda kuke gani. Zai kawo na yi authorize na wannan Twitter nawa. So amma kana buƙatar ka yi login ɗin Twitter naka akan ita browser da kake amfani da ita. Sannan ita Discord ɗin ita ma za ka yi login ɗinta ne akan wannan browser taka, saboda idan aka ce a yi connecting Twitter da Discord ba zai baka wahala ba. So yanzu za ku ga baya buƙatar na yi login, kawai authorize zan yi kamar haka. So gashi nan yana buɗewa.
Yauwa, bayan kun yi adding ɗin wannan Twitter naku, ba wahalar connecting ba, gashi nan kawai yana yin searching na yanzu. Idan ya buɗe, zan danna authorize, zai mai kan wancan website ɗin da muke da shi yanzu haka. So wani lokacin dama yana sauka. Kamar yadda kuke gani yanzu, dole sai na sa username ɗina, sannan na sa password ɗina kamar yadda kuke gani. So duka bara na sa su saboda kar bidiyon ya tsayi, bara na ɗan tsaye da ku a nan. Yauwa, ga username nan a sama na sa, za ku ga Juwa Team 1, sannan ga password ɗina a ƙasa na sa. So a ƙasa sai in danna wannan ɗan back ɗin kamar haka, sai ya sauka ya bani wajen login. So ga login nan nayi kamar haka da kuke gani. Bara na yi saving wannan password ɗin nawa saboda gashi nan yanzu za ku ga kawai authorize zan yi kawai, yanzu zai koma da mu kan asalin wancan website ɗin. Yauwa, to gashi nan ya gama. Yanzu abin da za ka yi, sai ka danna nan wajen authorize app ɗin nan. Gashi nan na kamar haka. To automatically yanzu yayi connecting, mun gama da wannan, saura Discord ɗin kenan. Amma ka jira zai koma can muka fara, kun gani? Ya dawo da mu sai na so kawai sai mu ɗan jira. So kun ga gashi nan mun yi na Twitter har ya mana good. So saura na Discord. Kaga sun bamu point ma guda 5 sakamakon na Twitter ɗin. So gashi nan za mu yi na Discord kuma yanzu. Shi ma ka tabbatar kana da username da password ɗinka, saboda idan ya sauka kawai login za ka yi. Yau bayan ka zo zai baka nan fuskar, sai kai ƙasa. Daga ƙasa za ka ga shi ma an sa authorize kamar haka, sai mu danna. So bayan mun danna kenan, shi ma mun riga mun yi connecting, zai koma da mu kan asalin app ɗinmu na, ko in ce website namu na Assistant. Yanzu za mu ga ake tara point domin ka samu dama idan an tashi rabon alo kai ma ka samu da yawa har a shiga kasuwa tare da kai. So bara mu ga inda za su kasance. So gashi nan dai yana searching kamar yadda kuke gani kamar haka. So ana creating language ne da yawa a kai, ta yanda za ka ga ana kamar irin dai irin Chat GPT kamar haka. Za ka tambayi abu ya baka amsa, to shi ma duka ana kansa. So za ku ga duka sunan da yawa da yawa kamar haka da kuke gani. To amma duka mu ba nan ne kamo ba. Daga nan sama bari mu ga. Ga nan wajen 'yan layi guda uku nan kamar haka, su za mu taɓa. So bayan mun taɓa, daga nan za mu ga wajen da aka ce dashboard kamar haka. Sai mu danna kan dashboard. So bayan mun danna kan dashboard, a nan zai bamu wannan wajen kamar yadda kuke gani. Gashi nan za mu yi claiming guda 20 kenan. Sunan token ɗinsu shine gashi nan SASRR kamar haka. Kun gan shi nan? So sai mu danna claim it. Wannan claim it a nan zai bamu wannan fuskar. Nan duka task task ne kamar yadda za ku yi join server na Discord, sannan ku yi following a Twitter, za ku yi like, za ku yi repost. So buƙata kuma daily. Akwai daily claim da ake yi kamar haka. Kun gan shi nan? Shine ake yin daily claim. Kullum za ka dinga zuwa kana claiming. Yanda za ka dinga ganin point ɗinka shine ka zo ka taɓa wannan alama ta mutum ɗin. Yau anan za ka samu duka abubuwan ku. Kun gan su nan, gashi nan guda 30 a nan. So haka ake participating a wannan testnet ko na wannan airdrop ɗin na Assista kenan. So mu kasance da ku a Telegram namu idan kuna buƙatar update a kai.